Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da kai a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana, kuma na musamman na azumin Ramadana. Da fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Allah muke fata ya sa ibadun mu karɓaɓɓu ne, kuma muke roƙon Allah ya sa muna daga cikin bayin da za a 'yanta a wannan wata na Ramadana. Kuma dai gashi har mun bar goma ta farko mun shiga goma ta tsakiya, wanda ake cewa goma ta wuya kenan ko, kamar yadda ake faɗa, amma kuma alhamdulillah, alhamdulillah, Allah muke roƙo ya karɓa mana ibadunmu. To a cikin shirin Rikicin Duniyar na wannan rana za a ji yadda hukumar Hizba ta haramta tashe a faɗin jihar Kano. Kazalika hukumar kuma ta sake samun nasarar kama wasu matasa maza da mata da suke sheƙe aya a wannan wata na Ramadana. To mutane 21 ne dai suka jikkata yayin da ɗaya ya rasa ransa a sanadiyar fashewar tukunyan gas a nan jihar Kano. Kazalika za ku ji yadda 'yan bindiga suka kashe manoma 14 a jihar Ondo. Daga bisani mu je mu saurari nasiha, mu karkare shirin da sashin nan na kundin hikaya kamar yadda aka saba. To waɗannan da ma wasu na nan tafe a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana. Kuma a yau ma a wannan shiri muna tare da Rabi'atu Abdulrahman, tare da ita za mu kasance a cikin shirin Rikicin Duniyar na wannan rana. Rabi'atu, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, Allah dai ya karɓi ibadunmu ya.
To Rabi'a, na ji kamar baki sha ruwan ba.
A'a, na sha mana, kin gani ai alhamdulillah, da kin ga yanzu gaba ɗaya komai ya dawo, da kuwa kin ga ana ta Ake ta yi, to amma
magana ma da ƙyar ake yin shi. To me kika ci da kika sha ruwa?
Wallahi abubuwa da yawa.
Kamar da ni da ni.
To kin san mu 'yan gargajiya ne, akwai su kunu da ƙosai shine.
Kunu da ƙosai ba za a ce gargajiya ba, tunda kowane gida zaki ga ko 'yan gayin ma zaki ga in suka ɗan yi ti ɗin nan.
Eh, to amma kin ga sai an fara shan
an faka ƙosai da kuma kin ga shi gaskiya kunu yana da matuƙar amfani, shi yana warware ciki.
Ciki sosai.
A lokuta da yawa masana ma a fannin lafiya suna yawan faɗa cewa kar ka je kana shan, ana kiran sallar ruwa, ka sha ruwan sanyi. Yawwa. Wala Allah ko ka sha ruwan ɗumi ko kuma ka sha kunun nan.
To ni gaskiya hanji ai gaba ɗaya hanji ya Zai warware maka da hanji.
sai ki ga ya warware maka hanji. Ni gaskiya kunu nake fara sha. Kin ga in na ci dabino sai in sha kunu. Wannan kayan marmari kuma daga baya nake shan kayan marmari, saboda ina so ni in na sha ruwa in ci abinci sosai, in cika ciki na. To ina so in na sha ruwan sanyi, kin ga ba zai bani daman in ci abinci ba.
Gaskiya dai, kin ga yana ƙulla ciki ma za ki ga sosai.
Amma in na sha kunun nan, na ɗan sha kayan marmari, na je na yi sallah.
Asham ko?
A'a, na yi magariba, sai in dawo in zo in loda wasu abubuwan. In na ci, na ci.
Ta anya ko kina iya samu ki yi asham idan kin lallo?
Ai in na ci, na ci, sai in tafi in je in yi asham. Bayan na dawo na ma in zo in loda.
Kin ga kin motsa jiki.
To kin ga na motsa jikina, na yi hikimar kenan haka. To muna fatan dai Allah ya sa mu dace da albarkar da ke wannan wata. Kuma kin ga abin da nake so ma in taɓo kafin mu tsinduma a cikin shirin wannan Ramadan din, alhamdulillah zaki ga an wadata gaskiya.
Gaskiya mutane sun fito ana ta taimakawa mabukata, ana zuwa ana ciyarwa da sauransu. Wanda kin ga idan kin duba, ciyarwa yana da matuƙar amfani. Idan kana ciyarwa yana hana talauci, sannan kuma zaka ga yana ƙara lafiya. Yanzu ba kamar wancan Ramadan inda ya gabata ba, za ki ga kowa yana ƙoƙari ya ga cewa ya fito ya taimaka mabukata. Abinci, fannin ciyarwa, sai ki ga cewa idan kika zo wucewa ma za ki ga wasu irin zama ake a dinga ci, wasu kuma za a dafa, za a dinga mimmiƙa wa mutane. Gaskiya alhamdulillah, wannan shekarar dai, wannan bana dai an samu waɗanda suke taimakawa mabukata. To haka dai muke so insha Allah a ci gaba da taimakawa mabukata.
Na'am.
Wanda kin ga idan ka ciyar a cikin wata mai albarka, mai alfarma, za ka ga cewa rabauta.
ka
Raka rabauta. Kuma Allah zai ci gaba da kawo maka buɗi ta inda baka zato.
Kuma dama wanda ka bayar shi ne naka. Kuma a lokuta da yawa zaka ga idan Allah ya buɗa maka wasu hanyoyin samu, ba fa yana buɗa maka ba ne dan kai kaɗai ka je kai ta wandakanka. Yana buɗa maka ne saboda wasu su samu dan hanyanka. Yawwa. Kuma alhamdulillah, kamar yadda ke faɗa, gaskiya an samu, dan ni ko almajiran unguwar Marabi shanya abinci fa suke yi.
To kin gani? To kin gani, abincin yayi yawa ke.
Rabu, wallahi shanya abinci suke, sai in wuce in ga shinkafa shar.
To kin gani?
To sun ci sun ƙoshi, suna nan suna baza ta. To da fatan kuma za a ci gaba da haka, a dinga taimakawa juna a irin wannan yanayin lokaci. To ina ganin kafin mu tsindama cikin lokaci, Rabi, za mu fara ne da labaranki.
A faɗa mutane yanayin yadda duniya take ciki. Kin san cewa idan an zo an ci, still ana buƙatar a san cewa menene duniya take ciki.
Duniya
wanda a ciki insha Allah za mu tsakuro abubuwa da yawa mu faɗa masu sauraro ga yanayin yadda abubuwan duniya take ciki, kama daga jihar Kano, Najeriya da ma dai ƙasashen ƙetare. To bara mu je ga ɓangaren labaran. Rahotanni sun tabbatar da jikkatar mutane 21 tare da rasa ran wani matashi mai kimanin shekaru 14 sakamakon fashewar tukunyar gas ɗin girki a unguwar Gauran Dutse a nan jihar Kano. Lamarin ya faru ne a gidan fitaccen malamin nan marigayi Malam Isiyaka Rabi'u, inda rahotannin suka bayyana cewa da misalin ƙarfe 2:30 fashewar gas ɗin ta auku a ɗakin girkin abinci. Masu bayar da agajin gaggawa sun yi ƙoƙarin kai ɗauki wajen tare da kai waɗanda suka jikkita zuwa asibiti don ba su kulawa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce fashewar ta fara ƙone wasu sassan gidan kafin masu kashe gobara su kawo ɗauki. Tuni aka kai waɗanda suka jikkata asibitin Gamji, Murtala Muhammad da kuma Orthopedic domin samun agajin gaggawa. To nan ma dai 'yan bindiga sun kashe akalla manoma 14 yayin da wani hari da suka kai a yankuna huɗu a ƙaramar hukumar Akure ta Arewa da ke jihar Ondo. Yankunan da abin ya shafa sun haɗar da Aba Adoji, Aba Sunday, Aba Pasto da Ademekun, wanda galibi mazauna yankunan ƙananan manoma ne. Wata majiyar 'yan sanda ta tabbatar da faruwar lamarin, tana mai cewa maharan ɗauke da bindigogi sun auka wa yankunan ne da tsakar daren ranar Asabar, inda suka soma harbe-harbe kan mai uwa da wabi. Majiyar ta ce kawo yanzu dai an tsinto gawawwakin mutane 14 yayin da ake ci gaba da lalubar wasu. Sai dai guda daga cikin mazauna yankin da abin ya shafa, inda ya buƙaci a sakaya sunansa, ya ce har kawo yanzu wasu daga cikin mutanen sun tsere cikin jeji kuma ba su dawo ba. Da take zanta da manema labarai ta wayar tarho, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Ondo, Olufemi Oluwadu, ta tabbatar da faruwar lamarin. A cewar ta, an soma gudanar da bincike kan lamarin, wanda kawo yanzu an tsinto gawawwaki 14 a jeji. Ta ce an tura tawagan jami'an 'yan sanda da su bi sahun ɓata garin, kuma tuni tarzomar talafa a yankin. To nan ma dai hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar a fuskanci tsananin zafin rana a wasu jihohin ƙasar nan na tsawon kwanaki 4. Hukumar ta ce mutane za su sauya al'amura na tsawon lokaci da za a kwashe ana tsalla ranar. Jihohin da aka yasashe za su iya fuskantar ƙaruwar yanayin na zafin rana sun haɗar da jihar Neja, Kwara, Oyo, Kogi, Nasarawa, Benue, Enugu, Anambra, Abia, Ebonyi, Cross River da babban birnin tarayya Abuja. Sauran jihohin sun haɗar da Taraba, Adamawa, Plateau, Kaduna, Zamfara da kuma Sokoto. Kazalika sanarwar ta ce mutane su guji fita cikin tsananin zafi, musamman da ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 3. Ta kuma shawarci al'umma da su riƙa shan isasshen ruwa a tsawon lokacin, kana kuma su yi amfani da fanka ko kuma na'urar sanyaya ɗaki da kuma zama a wurare masu inuwa.
To madalla da ke Rabi, amma kuma a cikin labarin na ji wannan iftila'i da ya faru na fashewar gas a Goron Dutse.
Eh, wanda a nan jihar Kano ne, kin ga dai gaskiya lamarin ya girgita mutane.
To muna fata Allah ya ba wa inda suka jikata lafiya, shi kuma wannan da ya rasa ran shi Allah ya ji kanshi, ya sa ya huta a wannan wata na Ramadana, Allah ya sa ya dace da albarka da alkhairin da ke cikin wannan rana, kuma dan Allah da fatan za a ci gaba da kiyayewa mutukar gaske, Allah ya kyauta. To har yanzu dai muna nan a nan jihar Kano, inda hukumar Hisba ta samu nasarar kama wasu maza biyar da mata biyar da aka kama dumu-dumu suna sheƙe ayarsu duk da cewa ana cikin watan azumin Ramadana, unguwar Hotoro. Hukumar dai ta cikin wata sanarwa da ta fitar ta bakin mataimakin kwamandan hukumar, Sheikh Mujahid Aminu Din, ya ce sun samu korafi daga mazauna yankunan ne na Hotoro, inda suka aike da dakarun su da ke hukumar sa kai, inda suka kai samame wannan gida tare da kama waɗannan mutane da suke aikata baɗala. Bari mu je mu ji.
Wato da aka yi la'akari da duba da wannan wata na gafara, wannan wata na tuba, sai aka samu su wanda suka Fiƙe kafar su, su kwashe kayansu da gaban Annabi. Su a wannan lokaci ma aka kawo korafin suna can wani gida a bayan CTB Hotoro suna badala, maza da mata, yan unguwa sun gaji da su, wanda suka mai da gidan kamar lojin. Hukumar Hizba ta tara local government, ta tara badaranta, aka tafi aka yi ram da su, wanda alhamdulillahi yanzu mun mika su ma gaban manta sabo, wanda za su girba abin da suka shuka. Irin waɗannan abubuwa hukumar Hizba ba za ta yadda a dinga yi ba, especially wannan wata mai albarka, wata na rahama, wata na gafara, wata na intiwaye daga wuta. Wannan kamata yadda abin da kake mara kyau ka tuba ka daina, ba wai kuma a ce lokacin ba ma da ake so a ajiye zunubi, a saryar da zunubi, lokacin kai kake tattara naka.
To kazalika sanarwar ta ce dai tuni hukumar Hizba ta rufe gidan, inda ta ce za ta gurfanar da su a gaban kotu domin su girbi abin da suka shuka, a cewar shi Mujahid Aminuddin din. To kuma sanarwar dai a ƙarshe ta ce ba za ta saurara wa duk wanda ya ce zai yi wannan aiki na alfasha ba domin saba wa koyarwar addinin Musulunci. To fara bikin ji wannan abu da azumin Allah, da azumin da
fama da sabo,
da azumin da muke so
Allah ya mana rahama,
ya mana rahama, wasu kurakuranmu da muka aikata kafin
iftila'i da wasu abubuwa da muke fama da su.
Allah ya yafe mana wasu laifukan da muka yi kafin wannan azumi, amma kuma da wannan wata rabu, wannan wata wata ɗaya ce fa, kwana bai ma kai kwanaki 30 ba, 29 ne. To ko menene ba za ka ajiye shi a gefe ba, kai ma dai rahama dai da ni'imar da ke wannan wata, ko yaya ne Allah ya baka?
Hajar dai gaskiya dai kam wannan abin da aka samu, wannan labarin dai gaskiya abin muni ne, kasancewar kin ga wannan wata mai albarka ne, kuma duk abin da kai sabanin sauran wata idan kika gani, amma yanzu a Ramadan ɗin nan in fa kai abin lada raɓanya maka ake.
Sosai, ƙwarai da gaske.
Garaɓasa ce mai kyau wacce ya kamata a ce mai amfani da ita, mu rabauta.
Wannan haka yake.
Mu azumin Ramadan yana sa ka zama ka matso kusanci, ka samu kusanci tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Duk wani abin da yake damun ka, ka roƙe shi a wannan watan, shine zaka samu wannan garaɓasar da zaka matso da kanka kusa da Allah, ba ka nesanta kanka ba.
Wallahi kuwa.
Idan ka matso kusa da shi, ka roƙe shi, irin waɗannan abubuwan da muke fama da su, damuwa, kuncin rayuwa da sauransu, duk ka yaye, ka roƙi Allah cewa Allah ya yaye maka wannan abin.
Duk ya yaye mana.
Shine abin, ba wai ka je ka dinga nesanta kanka ko kuma ka dinga yin wani wasu abubuwan a sha wanda da ƙarshe kuma zaka zo kaga kewa baka yi amfani da wannan damar da Allah ya baka ba.
Ƙwarai da gaske. Kuma a wannan wata ma dai ana so ka dinga yawaita cewa irin ka dinga neman wa kanka, me zan ce, shiriya.
Allah ya baka dama. Sosai.
Kuma ka ce ka roƙi Allah cewa ya zamana cewa wannan ibadar da kake yi ya zarce, ba wai lallai sai a watan Ramadana ba.
Ba. To kin gani yanzu a wannan watan an Hajara, idan kin duba wata ne wanda kin ga idan mun tashi muna addu'a, Allah ya ba mu lafiya, kaga ya baka lafiya da zaka yi gudanar da wannan azumin. To iya lafiyar nan da ya baka, mu sani fa cewa duk wannan abubuwa da ni'imomi da Allah ya mana, yana yi mana ne kuma zai tambaye mu ranar tashi alƙiyama. Wannan lafiyar da ya baka, at least ka wannan lafiyar da ya baka ya kamata a ce kai amfani da ita ta hanyar da ya dace ka samu aljanna.
Ya muka yi amfani da su.
Wannan dama ce mai matuƙar gaske wacce za mu yi amfani da ita mu samu gidan aljanna kuma mu rabauta.
Wannan haka yake. To madalla, to yanzu har yanzu dai muna nan a hukumar Hizban ta jihar Kano, inda a kokarinta na tabbatar da tsaro ta haramta tashi a faɗin jihar. A wani saƙon murya da ya aike wakilinmu na ofishin hukumar Hizban, wato Musa Zangina Adam kenan, ga kuma abin da yake cewa.
Wato duba maka da la'akari da ƙorafe-ƙorafen da ake kama mana da abubuwan da suke ƙara ta'azzara na cewa mutane a ce duk faɗoɗin nan da ake na daba, na sare-sare, na rashin mutunci, ana fara shi ne daga tashe da kilisa. To yasa muka gani ya kamata mu dakatar da wannan abin mu tsaye da shi, saboda daina wannan abin shi zai haifar man da mai ido. Amma a ci gaba da tashe din ana sa knockout, ana firgita mutane, ana yin wani goro, ana kama mutum wanda daga lokacin faɗan ya tashi ba a san lokacin da zai daina ba. Shi yasa Hizba a hukumance ta hana tashe daga shekarar nan, an hana tashe.
To madalla, to kin jira bai to an hana tashe, kuma ni ma dama wannan tashin kusan dai za a ce al'ada ce mai kyau, amma kuma dai gaskiya ni a gani na bai kamata ba.
Gaskiya dai kin gane
Kuma wannan abu da suka yayi kyau mutukar gaske.
abin yayi kyau, saboda kin ga al'adar da ake tashe ana yin shi ne Ya bambanta da ake yi a yanzu.
Ya bambanta.
Yanzu kuma wasu suna amfani da wannan hanya ta tashi a dinga shiga gidajen mutane, a dinga sata ko kuma a dinga gano sirrinsu.
Ana sata,
Wanda kin ga gaskiya abu ne wanda gaskiya dai ni kaina na ji daɗin wannan abin da suka ce na cewa an hana tashin, saboda kin ga ko da a ce ya ma aka kare da yanayin yadda ba a tashin ma, za ki ga an haura mutum gida, an je an yi mai sata ko an mai barna.
Wannan haka yake. balle kuma yanzu sata.
To yanzu kuma wasu mutanen ɓata garin sun yi yawa waɗanda za su je su zama leƙen asiri, su zo da ƙarshe kuma.
Allah ya sa mu dace. To da fatan mu dai anan da fatan za a yi biyayya ga wannan hukunci da hukumar Hizba ta yanke, duka dai a ƙoƙarin ta ne ganin cewa an gudu tare kuma an tsira tare. To kada dai a shafa, ana sauraron shirin Rikicin Duniya ne kai tsaye daga nan a Moscow Radio da ke yada shirye-shiryenta akan mita 90.7 a zango na Afam. Za a iya sauraron mu kai tsaye a duk inda ake a faɗin duniya a gurbin mu na intanet www.amascoradio.ng ko kuma a manhajojin nan na Radio Garden da Zeno har ma da TuneIn, duka dai a Amasco Radio. Ko kafin mu dora, bari mu je mu leƙa teburin Halimatu Muhammad domin karɓan wannan saƙo.
Yi amfani da hanyar zamani wajen sauƙaƙa neman ka tare da samun riba mai ɗimbin yawa. Muna gabatar muku da sabuwar manhajar Kasuwa Mall. Ziyarci manhajar Kasuwa Mall domin yin sayayya duk abin da kake buƙata masu inganci tare da sassauƙan farashi. Kana zaune za ka yi sayayya mu kuma kawo maka kayanka duk inda kake a faɗin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Baka da taraddadi akan duk abin da za ka siya a Kasuwa Mall. Duk abin da ka siya shi za ka gani a zahiri, domin muna da tsarin hada-hadar kasuwanci cikin zamani tare da hanyoyin biyan kuɗaɗen hajar da kuka siya cikin sauƙi. Kai dai kawai ku garzaya shafin mu na yanar gizo www.kasuwamall.com domin fara hulɗar kasuwanci da mu kai tsaye, ko kuma ku lalube mu ta shafin Google a kasuwamall.com. Muna maraba da dukkanin 'yan kasuwa da ke son a tallata hajarsu akan wannan manhaja tamu ta Kasuwa Mall. Dukkanin nau'ikan abin da kuke buƙata akwai shi a Kasuwa Mall. Babu wuru-wuru balle jula-jula. Za ku iya tuntuɓar mu a shafin mu na yanar gizo kasuwamall.com, ko kuma kai tsaye ku kira mu a lambar waya 07017222999, ko kuma ku turo mana da sako ta kan WhatsApp a lambar waya 07030975118. Kasuwa Mall, nesa ta zo kusa wajen samun sauƙin biyan buƙatun kwastomomi ga wanda ba sa son shiga kasuwa.
To wannan kenan, barkanmu da dawowa a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana kuma na musamman na azumin Ramadana, wanda ni Hajara Adam Ladan yar mutan Ajuma tare da Rabi'ata Abdulrahman a yau muke akan teburin muke gabatar da shirin. To yanzu kuma bari mu je ga batun harkan ta'ammali da muggan ƙwayoyi kenan, inda hukumar da ke yaƙi da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Sadiq Muhammad Mai Gatari, a wani samame da suka kai ƙaramar hukumar Bebeji kuma suka yi ram da guda daga cikin masu sana'ar taban wiwi. Rabi'a, bari dai mu je mu ji tattaunawar su sai mu dawo.
Me sunanka?
Musa Usman.
Shekarar ka nawa?
25.
Kai ɗan wani local government ne?
Bebeji Local Government. Muna cikin sayar da wiwi ne ma'aikata suka zo suka kama mu. Muna sayar da wiwi da ƙwaya da diyaza da exol. Wallahi ba nawa bane ba, a rantse da Allah ina amfani da shi ko muna huda fatanya da shi ne wallahi.
Ka yi amfani da shi ka caka ma ofisan nan ɗan buda wanda har sai da aka kai ga kai shi asibiti. Me fatan ka yanzu?
Ni dai ina roƙon wannan dan Allah dan Annabi kuma adalci, dan Allah dan Annabi, kuma tabbas wannan kaddara ce kuma ni na jawo kaina, amma ina neman afuwa kuma Ubangiji Allah ya yafe mana.
To wannan kenan, da fatan Allah ya shirya mana zuri'a. Kin ga inda yake kuka wiwi saboda ya shiga hannu, wai shi wai ajiya aka bashi kaza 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 kaza.
Wala Allah dai rashin gaskiya ne ya saka shi yake kuka.
To wi kin san dama masu iya magana na cewa a rana dubu rana ɗaya tak ta mai kaya, kuma muna fata za a yi mai hukuncin da ya dace.
ta ɓarawo, Kuma ya zama izina ga waɗanda suke da irin wannan ɗabi'a ba.
Wannan haka yake, kuma dai a ce shi fa dila ne fa, har siyarwa yake yi. Irin wa'annan kamata a dinga kame su ana rufe su. Muna fata za a yi mai hukuncin da ya kamata, kuma mu kullum fatan mu anan shine matasan mu su nemi sana'an yi su dogara da kansu, domin wannan irin abubuwan ba sana'a ba ce, sana'a ce wacce za ta kai ka ga halaka duniya ga lahira. Kuma da fata za a tashi tsaye a nema na kai matasa. To yanzu bari mu je mu saurari nasiha tare da Malam Salisu Abdullah. Malam Salisu, tafaddan.
رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
Wata rana manzon tsira ya sanar da ɗan baffansa Abdullahi bin Abbas wasu gwalagwalan kalmomi, inda daga ciki yake faɗa masa cewa idan za ka roƙi wani abu to ka roƙa a wurin Allah, haka ma idan za ka nemi taimako to ka nema a wurin Allah. Ka sani cewa da duk al'umma gaba ɗaya za su haɗu a kan su amfane ka da wani abu, to ba za su amfane ka da komai ba sai abin da Allah ya rubuta a gare ka. Haka da za su taru a kansu cutar da kai da wani abu, to ba za su iya cutar da kai da komai ba sai abin da Allah ya rubuta a gare ka. Tuni An ɗauki alƙalama kuma takardun sun bushe. Rahoton nasihar kenan daga Salis Abdallah.
رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
Sadakallahul azim. Da fatan za a yi amfani da wannan nasiha. To, za mu karkare shirin rikicin duniyar na wannan rana da sashin nan na kundin hikaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da kai a wannan sashi na kundin hikaya ta cikin karatun littafin nan namu mai taken Rumfar Bayi, da fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. To, idan ba a manta ba, a karatunmu na baya mun dakata ne a inda muka ji Hansai ta shigo take sanar da Yarima Jalal cewa ga baiwar Khadija can an aiko ta domin ta kawo musu sako. Inda muka ji Kilishi ta ce wannan yarinya akwai dai jaraba. To, nan ne muka dakata, yanzu ko za mu ɗora. Hansai ta ce a sanar maka tana son ganin ka idan babu damuwa. Jalal bai ce komai ba, ya miƙe yana kallon Kilishi. "Umma, bari na tafi." Kilishi ta ci gabanta ya faɗi cike da baƙin ciki, ta ce, "Ban gane bari ka tafi ba, duka duka yaushe ka zo? Ko dan ka ji kiran matarka ne?" Jalal ya murmusa, "Haba Umma, ke kin san ɗanki ai. Magaji ne ya saka a kira shi tun ɗazu, kuma na tabbata yana can yana jira na a cikin fada." Kilishi ta yi murmushi, "To yi maza ka je, ai na ɗauka rawar jiki kake yi wannan figaggiyar yarinyar." Jalal na murmushi ya ficewarsa. Khadija ta kalli Rabi ta ce, "Kin tabbata saƙona ya kai gare shi?" Rabi ta ce, "Wallahi akan kunne na Hansai ta faɗa masa." Khadija ta ja tsaki, yanzu akalla an yi kusan awa 5 amma shiru babu Yarima. Ta kalli Rabi, "Je ki dubo min sashin Sarayya ko yana can." Rabi ta ce, "To, ranki ya daɗe." Rabi na isa sashin Sarayya ta shiga tambayar bayan da ke wajen ko mai martaba yana ciki. Duka suka tabbatar mata da cewa baya nan kuma ya ma daɗe bai zo ba. Ta dawo ta sanar da Khadija duk irin rahoton da ta kwaso. Dariyar farin ciki Khadija ta saki, dan yanzu ne hankalinta zai samu kwanciya tunda ba ita kawai Yarima yake sharewa ba. To, a can cikin gida kuwa Gimbiya Kilishi ta ji shiru babu Yarima bai dawo ba. Gashi har an kusa gama salalle. Fulani ya ce ta kalli Laure ta ce, "Ke je kiki saka Turaki ya fita ya nemo Jalal." Laure ta ce, "To, ranki ya daɗe," sannan ta miƙe ta tafi. Sareko tana can gefe da wasu matan cousins ɗin Yarima, sai wani murmushin farin ciki take yi ganin yadda Yarima ya tashi ya tafiyarsa, gashi kuma har yanzu bai dawo ba. Asiya ce ta kalle ta, "Lalle kuwa Sarayya, na yarda kin gama sace zuciyar Yarima." Karima ta saki dariya, "Gaskiya ne wannan, tun faɗa da ya fita har yanzu shiru bai dawo ba." Baiwar Sarayya ce ta zo ta yi mata raɗa a kunne. Sarayya ta kalle su kafin nan ta ce, "Ni zan tafi yanzu tunda dai dare ya so mai kuma ban ga amfanin zaman mu a nan ba tunda har shi ma angon ya sallama kanshi." Gaba ɗaya suka saka dariya. Turaki ne ya fito waje don neman sa, sai hango shi yayi ya tunkaro gidan yana ta sakar wani murmushi mai ƙayatarwa. Mamaki ne ya kashe shi dan ya daɗe bai ga Yarima yana irin wannan murmushi haka ba. Bai gama mamakin sa ba ya hango Juwairiya ta billo daga wajen ita ma. Kuma ga babban mamakin sa, ita ma ɗin murmushin take fitarwa. Girgiza kai kawai yayi dan ya san waye Yarima, ya san kuma halinsa, don haka ba zai zargi komai ba. Ƙarasawa ya taro sa, Yarima na ganin sa ya haɗe rai, "Ya aka yi?" Turaki ce, "Haba yaya, tun faɗa zaka yi ficewarka, gashi har an gama taron ma kai kawai ake jira a tashi." Yarima ya ɗan ja tsaki kafin yayi gaba. A yau ne ake bikin ɗaurin auren Yarima Jalal da kuma Khadija, sannan kuma a yau ɗin ne jama'ar da ke ƙasar Daura za su halarci naɗin sarautar sabon sarkin su, wato Yarima Jalaluddin. Tun da safe masarautar cike take tab da mutane daga kowane yanki na Najeriya da ma tsallake. Makiɗa sun zo daga ƙasar Nijar, sannan mahauta ma sun zo, ana ta yankar shanu, ana bankare su, ana gashe su. Rumfar bayi kanta cike take dan kamar yadda al'adar take, duk lokacin da ake wani naɗin sarautar sabon sarki, to sarakuna da masu kuɗi da hannu da shuni suna ba da kyautar bayi ga masarautar da ke bikin, kamar dai wata kyauta ce ko wani abin bajinta ne hakan. Umaima, Sarai ta faɗa cike da murnan ganin baiwar da take mata hidima tun a wancan gidansu. Budurwa ce yar kimanin shekaru 20 da haihuwa, baƙa ce sosai amma fa akwai kyau babu laifi. Umaima ta yi murmushi, murna ganin uwar ɗakin ta bayan rabuwarsu tun lokacin auren ta yi. "Ranki shi daɗe, na yi farin cikin sake ganin ki." Sarai ta ɗan yi dariya, "Na yi kewarki a kusa da ni Umaima. Dole ne na yi wa Yakumba godiya sosai da ta turo min da kenan." Umaima ta yi wani irin shi'umar murmushi sannan ta kalli Sarayya bayan da ke wajen ta ce, "Ku ba mu waje." Duka suka fice suna mamakin iko irin na Umaima, sai ka ce ita ma ɗin ba baiwar bace kamar su. Sarayya ta gyara zamanta ta ce, "Da magana a bakin ki kenan Umaima, kwararo min su na ji." Umaima ta matso sosai gaban Sarayya ta fito da wani ƙulli a cikin rigarta, ta kwance shi, ta fito da wani garin magani. In ga wannan, Gimbiya. Sarayya ta amsa tana juya kullin maganin. Menene shi ɗin? Umaima ta gyara zama ta ce, ya Kumba ta aike ni wajen Malam Jatau da ke can Yobe. Ya bani wannan magani na ɗaukar ciki ne da wuri. To anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kama shiri na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin. To Rabi'atu, da wannan sashin ne kuma shirin na Rikicin Duniya na wannan rana ya kammalu, sai dai a madadin sauran 'yan uwa abokanan aiki da suka tallafa, Bashir Idris Ungwaggo, a har kullum dai Mustapha bin Adam shine jagoran shirin, sai 'yar uwa abokiyar aiki da muka kasance da ita a cikin wannan shiri.
Rabi'a ta Abdurrahman Hassan.
To Rabi'atu, yaya dai? Kawai dai idan kika je gida zaki dan ƙara cin wani abu. Na ga dai wannan shan ruwan na yau kaman bai kai miki ba.
Ito idan na je kisan asham idan kana yi kamar motsa jiki kake, kuma in ka motsa jikin nan sai kaga cewa abincin ya zazzage, wala Allah ma ƙara.
To da fatan Rabi'a zaki isa lafiya. Ni Hajara Adam Ladan 'yar mutan Ajuma nake cewa.